Ci gaba da kawo muku ziyarar gani da ido da nake. Yau kuma na yada zango ne a wata cibiyar sarrafa gurasa domin ganewa idanuna tilin dabarun haɗa daddaɗar cimakar iyaye da kakanni. Da isowar mu unguwar Jakara da ke ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano, na nufo gidan wannan mata wadda ta shafe aƙalla shekaru sama da 50 tana sana'ar gurasa. A dai wannan ziyara ta musamman mun rabauta da samun cikakkun bayani kan matakan sarrafa gurasar tun daga farko har ya zuwa ƙarshe. Gurasa dai wata cimaka ce da ƙasar Hausa ta samu daga Larabawa, albarkacin alaƙar kasuwancin da ya wanzu tsakaninsu a shekaru aru-aru da suka shuɗa. Kuma maza da mata ne suka yi tarayya a cin moriyar arzikin gurasar da ke kawo Hajiya Lami Ahmad. Misali ce a cikin tilin masu cin gajiyar sana'ar.
Alal misalin kamar ka auna iyakan wanda dai za ka yi, akwai ɗan kiman yis ɗin da za ka zuba daidai wanda ka zuba garin fulawa. Za ka zuba yis, in mai gishiri za ka yi, za ka zuba ɗan gishiri daidai kima shi ma. Sai ka haɗe, ka cakuɗe, ka cakuɗe, sannan ka ɗan buɗe tsakiyar ta haka, sai ka zuba ruwa a tsakiyar. Idan ka zuba ruwa a tsakiyar daidai kiman wanda za ka yi amfani da shi, sai ka kwaɓa. Idan ka kwaɓa ta, kar ta yi tauri, kar ta yi ruwa, daidai misali. To sai ka barbaɗa fulawa a ƙasan robar da za ka ɗauke daga nan ka saka a wannan roba. Sai ka ɗauke sai ka saka saboda kada ta liƙe ake barbaɗa fulawa. To sai ka barta ka ɗan rufe ta haka, za ta ɗan jiƙu kamar irin minti 5 ɗin nan. To sai ka zo ka ɗauko ta, ka murje ta, ka mutsike ta, ka murje ta, sai ka kuma kai ka juya ta. In ka juya ta kuma sai ka rufe, sai ka ɗan saurari tashin ta. Kai ka san daidai inda kake son tashin ta. To in ta tashi, sai ka ɗauko farantin ka tsaftatacce wanda ka tsaftace abinka ka wanke shi. Sai ka ɗauko sai ka gutsura. Akwai ta naira kaza, akwai ta naira kaza, kai dai ka san inda zaka yanka abinka. Sai ka gutsura, sannan sai ka zo sai ka hura wuta. Kafin ka gama wutan nan ta cinye, wannan wadda ka yanyanka ta ɗan saki a farantin. To idan wutan nan ta cinye, za ka ɗauko, muna kwaɓa toka, mukan sa ɗan kanwa da ruwa, sai mu sa a wani kwanon mu juya, sai mu ɗiba mu dinga yayyafawa a cikin tanderin nan saboda kada ta liƙe gurasa. Sai ka share, in ka share sai kuma ka zo ka ɗauka kana nanawa, kana ɗauka kana nana, ai za ku ɗauka a cikin tanderin ku ga yanda ake, kana ɗauka kana nanawa, kana kaiwa har ƙasa, daga sama za ka fara, sai ka kai kusa da wutar ƙasa, sai ka ɗebo ruwa sai ka ɗan yayyafa a gefen wutar. In ka gama fa, sannan sai ka rufe, sai ka huda tsakiyar. Akwai wata ƴar huda a tanderin, sai ka huda, nan take ba da iska, take gasa gurasa. Sai ka rufe. In ka rufe, kai in ta gasu da kanta ma ta gaya maka. To saboda ka dinga jin ƙanshi, ƙanshin ta gasu ina tashi, sai ka buɗe. In ka ga da ɗan shaura, sai ka mai, sai ka rufe. In ka ga bata yi ja ba, sai ka ɗan saurara kamar minti 2 haka, sai ka buɗe. In ta yi, sai ka sassaƙe, ka sa wuƙa daban take ta sassaƙa haka mai faɗi, za ka ganta da faɗin baki haka. Ita za a sa a sassaƙo, a sassaƙo. Idan aka sassaƙo, kana juyewa a wata roba, kana sassaƙowa kana juyawa a wata roba har ka gama.
Da yake dai masu iya magana sun ce ido ba mudu ba, amma kuma ya san kima. Da ganin yadda salon sarrafa gurasar ke kasancewa, a iya cewa dabara ce ta tsohon hannu. Shekaru aƙalla 50 kenan Hajiya Lami ta kwashe tana wannan aiki.
Aƙalla shekara 50 da ta shige, ni na yi gurasa. Mu 'ya'yan gidan nan namu, tun ba mu kai ga hannunmu zai shiga cikin tanderu muke gurasa, sai mu kifa fanteka, sai mu dinga saka gura, muna ɗauka muna sakawa. Ka gane? Muna ɗauka muna sakawa a ciki har tsahonmu muka kai lokacin shekarun da tsahonmu zai kai mu yi da kanmu, ba sai mun ɗora abin da za mu hau ba.
Cikin tilin nasarorin da Hajiya Lami ta samu a sana'ar, ta fi alfahari da kasancewar kasuwancin silar arzikin da iyayenta suka aurar da ita, wato dai 'yar masu abinci.
Eh, alhamdulillah. Mun samu, iyayenmu sun mana aure, sun mana duk abin da wata iyaye suke wa 'ya'ya, sun mana, sun kai mu da shi. Kuma in muka haihu, su garan nan da ake da da ka sani, buhu-buhu na kayan abinci a kai maka gara da su man shanu cikin bokiti, katon bokiti, duka iyayenmu sun mana.
Wataƙila ga gama garin mutane su iya tunanin cewa ta'ammali da wuta da wannan sana'ar ta gada shine mafi girman ƙalubale da masu sarrafa gurasar ke fuskanta. To amma lamarin ya zarta haka. Sai dai Hajiya Lami ta fi damuwa da yanayin tsadar kayayyakin sarrafa gurasar da ma yadda cimakar ke neman gagarar marasa ƙarfi. A Halin da yawancin jama'a ke kallonta a matsayin zaɓin da ya rage.
Muna samun ƙalubale ta wajen ɓangaren tsadar kaya, tsadar komai da ka sani, hatta da wuƙar da muke sassaƙa ta tashi. Wuƙar da muke sassaƙa ita ma ta tashi, tsada ne da ita. Yes, fulawa, komai da ka sani, kai hatta da ruwan kwaɓin ma ya tashi. Inda da muna siyan jarkar ruwan ₦20, a ɗan ƙarnin nan fa daga bara zuwa yanzu, yanzu abin da muke siyan shi ₦70, 60 ruwa jarka ɗaya. Kaga wannan ma babban ƙalubale ne.
To daga gidan gurasan ne kuma na ga dacewar ƙarasawa zuwa ga 'yan kara, domin kuwa na lura da shi ne ginshiƙin makamashin rura wutar gashin. Kasuwa ce dai mai cin gashin kanta, wadda masu sarrafa gurasar ke mu'amalanta fiye da kowa.
Harka ce mai irin tsarabe-tsarabe, kuma ya danganta da irin hanyar da za ta zo. Kara dai yakan zo ne daga ƙauye, sai kuma transportation da ake masa, za a ɗauko shi daga ƙauye a mota a ɗaɗɗaura, to sai a kawo shi. In an kawo shi, akan daddatsa shi kamar yadda kuke gani, sannan kuma ana iya sai da shi a farashin ₦100-100.
To baya ga an daddatsa shi, ta yaya kuke bi ku datsa shi ko kuma ku gane cewar ga iyakar da ya kamata a ɗaura na?
Duk guda ɗaya. Eh to, abu ne na kimantawa dama. Yau da gobe kuma sana'a sabo yau da gobe, to mutum kaga in ya saba ya zai ɗaura ya zai wannan, sai ga abin ya yi daidai da daidai kamar kimantawa haka, tunda ba abu ne na awo na kilo haka ba da dai abubuwa makamantansu. Amma sha Allah za ga ana gwargwadon ɗaura shi daidai gwargwado yadda ya kamata, bai yi kaɗan ba kuma bai yi yawa ba haka.
Ci gaba da wanzuwar irin waɗannan sana'o'i na daga cikin dalilan da ya sa wasu da dama ke ganin babu dalilin zaman banza a Kano. Wannan ta sanya ko da a baya jihar ta zamo dandalin neman na kaiwa ga bakin salati ga miliyoyin 'yan gida da baƙi waɗanda ke zuwa daga sassan duniya domin neman arziki. Ku ci gaba da bibiyar Premier Radio a duk inda kuke a faɗin duniya, musamman a shafukanmu na sada zumunta. Sunana Yunus Maulud.